يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yau safiyar Alhamis, 20 daidai ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 20 ga watan uku shekara ta 2025. Wannan kuma in Allah ya shi ne ƙasar na 101 cikin jerin karatuka na tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda ake gabatarwa daga cikin wanda ake gabatarwa a wannan waje namu mai albarka a Alƙur'ani mai girma a wannan makaranta ta mai albarka, makarantar Darul Hadisi Salafiya, wanda ke number 4 Madarka Road, Gaskali a Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadisi Salafiya makaranta ce da Malam Albani ya gina ba dan kuma sai dan da wasa da fatan Allah ya taimake mu. Allah kuma ka shige mana gaba, ka samu ƙarin lafiya, malam kuma Allah ka ji shi da rahama. Yau ma dai na'ura tana nema ta tangarɗa. Idan ba mantawa, muna cikin suratul Hajji ko ai suratul Anbiya. Mun zo ƙarshe ƙarshen aya jiya, mun kwana kan aya ta 102 ko a 102 ko da uku, 103 kan dawo. Mun kwana kan aya ta 103, wato cewa Allah na bayani mummunan sakamako da ƙarshe da ake samu ga waɗanda suka wa Allah shirka, suka bautawa wurin da ba Allah ba, cewa da su masu bautar da waɗanda ake bautawa ɗin, dukkan su za su zama makamashi ne na wutar jahannama. Kuma Allah ya ƙalubale cewa to waɗannan abubuwan bautar da ake bauta musu, da a ce alloli ne na gaske, ai da ba za su shiga wuta ba, sannan kuma da ba su bari masu bautar su sun shiga wuta ba. To sai Allah a sai Qurayshawa suka ce, ko manta ba, ai waɗannan gumaka ɗin, tunda an ce ba dole aka bauta ba Allah ba zai shiga wuta, to bauta Annabi Isa ba da mala'iku da aka yi da sauransu, su ma wuta suka fi kenan. Shi ne ta Allah ce a waɗannan ban da su a ciki. Duk wanda kyakkyawan magana ta gari ta gabata a gare shi, da wannan babu shakka an har ba a ba shi wuta ba. Madadin haka ba, ai la yahzunuhumul faza'ul akbar. Firgici mafi girma shi al-faza'ul akbar, firgici mafi girma da ɗan adam zai iya fuskanta a rayuwa, to wannan ba zai damu wa'annan mutanen ba. Alfazul akbar shi ne firgici mafi girma. Yaushe ne wannan fazul akbar zai faru? Wasu ka ce zai fi a filin kiyama ne, wasu kuma suna Wannan zai faru lokacin tashin alkiyama ɗin ne, ma'ana tashin duniya kenan gaba ɗaya. Shi ne fazul akbar, kamar da Allah ke faɗa, idan kiyama ta zo za ka ga wataral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Wata Allah ce kuma idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajat ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha. Wata Allah ke cewa kuma wan nazi'ati garqa wan nazi'ati garqa wan nashitati wasabihati sabha wasabiqati sabha fal mudabbirati amra allati yawma tarjifu ardu wal jibala yawma tarjifu rajifa tatba'uha rajifa. Ranar da rajifa mai girgiza ta girgiza, sannan ya wata ta biyo ta. Haka ka to in ka ji Qur'ani ko ga cewa da Allah yake faɗi wahalhalu da haɗari da za a fuskanta a lokacin tashin kiyama. To wannan shine fazlun akbar. Wasu suka ce kuma a filin kiyama ne, tunda Allah za mu ce zai naɗe ƙasar nan gaba ɗaya. In ya naɗe a gara wannan abu shi ne filin kiyama. Shi ne Allah zai ba mu labarin na cewa wataran nasa sukara wa ma hum sukara walakinna azaban lahi shadid. Kaga mutane cikin maye, amma ba giya suka sha ba, tsananin tsabar azabar Allah ce ta ishe su kawai. To kowanne ne ma dai ɗan adam mumini musulmi wanda ya ba Allah maɗaukakin sarki, a lokacin da ake wannan firgicin shi ba shi wannan firgicin. Mafi aminci da mutum zai samu shi a filin kiyama, ta talaqahumul mala'ika. Kaga dole zai wani amma a lahira ne kenan, tunda ba ku ganin mala'iku in dai kuma ba an ce lokacin mutuwa ba ne. To lokacin da ba ke cikin wannan firgicin, su muminai wanda suka bauta Allah shi kadai, mala'iku za su ringa haɗuwa da su suna ce da su mene? Hadha yawmukum alladhi kuntum tu'aduna, wanda ita ce ranar da kasance ana muku alƙawari da ita. Ma'ana ku ba ku cikin wannan firgici din. Allah ka sa mu ci. Daga cikin ma saboda aminci ma ranar kiyama da za a samu rana ta kawo ƙoƙoluwa, an zo da ita kusa da kawunan mutane a filin kiyama, akwai wanda ma annabi ce mana ba za ma su samu fuskantar wannan matsala ba na rana a filin kiyama. Ino ma da suke shiga ta fi wannan, tunda ai can ino al'arshin Allah ce ba. Allah zai sa su a inuwar al'arshi. A lokacin da wasu na nan a filin kiyama rana ta dame su, a lokacin da wasu zunubansu sun mamaye su, sun zama musu zufa, wani zuba ta sa rabin cikin shi yana cikin wannan zufa ɗin, kamar ruwa ne aka kumbura mutum a ruwa, rabin shi na nan, wani ma ruwan ya shanye mai baki, ma'ana zufa shi ta zunubinsa ta shanye masa baki. Ga zafin rana, ga wanda ya ɗauka kuma ga tafasashen ruwa kenan, ana wani rana ga zufa, dole zafi za ta bayar tun ga wani ko ina. A ɗumauce mutane suke, kuma Allah zai banza da mutane a wannan rana ɗin. Annabawa kamar da manzo Allah ba labari, su ma ta kansu suke a ranar, suna Allahumma sallim sallim, su ma ta suke Allah ka tsira da mu. A ƙarshe annabi ke cewa, tuni annabi ke cewa to akwai nau'in mutane guda bakwai suna cin zillin arshi, ƙarƙashin inuwar Allah madaukakin sarki. Annabi kuma ce a wannan ranar babu wata inuwa in ba inuwar Allah madaukakin sarki ba. La zilla illa zillu, ba wata inuwa, ba inda za ka je ka samu sauƙi sai wannan inuwa ta Allah. To a lokacin su suna nan a wannan inuwa ɗin, nau'in mutane guda bakwai ne. Al-Imam Ibn Hajar ko Suyuti sai da kawo wasu kuma ƙari sama da guda bakwai a wani littafi na shi na manta sunan shi, amma muna da shi a nan labarari. Littafi ne tara adadin mutane da Allah ce annabi ke cewa suna cikin inuwar Allah ranar kiyama. Akwai wannan hadisi mashhuri muttafaqun alaihi ko waɗanda annabi yake cewa daga cikin su guda bakwai ɗin waɗanda za su shiga inuwar Allah shine mutumin da ya ƙare rayuwarsa wajen Kaina da ɗawainiyar jama'a bai samu hutu ba, shi ne wane? Shugaba. Shugaban da ya zama adili, wanda rayuwar shi ta ƙare hidiman jama'a. In ka san yadda shugabanni suke shan wahala, abin zai baka mamaki. Ba su da hutu ba, ko da yaushe za a kira su, ko da yaushe za su yi text message. Duk wanda ke da wata matsala su yake tunkara. Ko da rana, da safe, da daddare, su sa sai sun wasu ma sai sun ga shan ƙwaya saboda san musamman su yi bacci, suna bacci za a tashe su. Shi ne shugabanci, ni dai da nake ganin shi ne ba ya da daɗi, ba shi da wani daɗi wallahi. Gara kana yin kasuwa ka, kana yin samun kuɗin, kana ci ba ka lafiya, ka shiga gida ne da kake so ka hutu da kake so, amma kana shugaba ba ka da wannan. To amma wannan abin idan mutum ya yi shi da adalci, bai yi son zuciyarsa ba, Allah zai bi rashin ranar kiyama. Daga cikin biya shi ne akwai mumbari na haske da za a je cikin wa'annan mutane, sannan kuma a inuwa Allah Maɗaukakin sarki, shi ne al-imamul adil, shugaban da ya zama adili. Kun gane? To nan ne inda girki za ka adalci, wanda yanzu sai da ƙyar ake samun su. Idan dai adali ne zai shiga wannan inuwa ɗin. Daga cikin mutane bakwai ɗin za ku tuna, annabi ce sai wane? Baicin shugaba adili sai wane na biyu? Eh?
Wanda zuciyarsa ya allaka da masallaci, kullum yana zuwa.
Yawwa, to kuji ce na biyu shine mutumin da zuciyar shi kullum tana allaka da masallaci, kullum zuciya tana tare da masallaci. An ce namiji ne nan wajen, domin shi ne mafi rinjaye ake gani, mace wani ta samu wannan ɗabi'a da tana cikin wannan abu. Annabi yake cewa to irin wannan mutumi da zuciya shi kullum tana tare da masallaci, nan yana ta zo ya cire, ya ga kan ya cire, ya halarci sallah, ya halarci karatu, ya halarci gina ita musulmi, duk wasu aiki alkhairi da ake a masallaci, lazimi shi ne shi ake wannan ayyukan kenan. Kun fahimta? Karatun Qur'ani ba shi cikin mutane, ballantana cutar da su, ya gulma da su, ko ya giba ko kaza da kaza. Ko kun gane dalilin haka shi ne ba wa kawai zuciya zama tana tare da masallaci ba, to me yake kenan? Tana raye da masallaci, amma ka ce na wata je ina a guje masallaci. Duk wasu activities da ake a cikin masallaci na alkhairi da wa da shi a cikinsa. Dole alkhairi, tunda masallaci waje ne na alkhairi zalla, babu sharri a ciki. To wannan mutumin shi ma yana inuwar Allah Maɗaukakin sarki. Abu na uku sai wane? Eh?
Da zai ba da sadaka da damarsa, hagu bai sani ba.
Sai mutumin da ya ba da sadaka, a sadakan ya ikhlasi, ya nuna Allah kaɗai ke neman yarda shi a ciki. Shine ya bayar baya so a sani. Shi ne ma'anar hadisi. Ya ba da dama, hagu ba ta sani ba, dama to za su sani, ai ba dama ba hannu ake sawa ba. Ba ma abin da hadisi ke zo maka shine tsabar ikhlasi, ya bayar ba wanda ya sai ya sani. Ba irin yanzu ba. Daga mutane ake aka je ka ga matarka. Ko ba haka ba? Wani ne wallahi, dama na saba ba shi kaza da kaza. Zan ba shi kaza da kaza. Ko kuma mutane ba su da godiya Allah, ba na ɗin ma, ka ji kaza da kaza. Ka gina masallaci sai ka mutane gori. Har da cire limamai. Da waye da waye da waye da kaza da kaza. Eh? Wannan liman ka ce ya cika doguwar sallah. Wannan ka ce ba da tajawidi. Wannan ka ce baya gaishe ka. Haka ba za ka samu ya gina masallaci ya zama sarki a cikin masallaci. A hanyar Allah aka yi wannan abun kuwa? To duk wanda yake sadaka, sadakar ya ɓoye, wani bai isa san wannan sadakar ba, yake ikhlasi a cikin ayyukansa, to yana ga tuna shiga inuwar Allah Maɗaukakin sarki, domin hanin shi ga Allah a ayyukansa. Ana ba labarin wani mutum nan a Sabon Gari aka yi shi. An ce ya kai shekara sama da 30 ko 40 yana azumin Alhamis, Litinin, matar shi ma ba ta sani ba.
Matar shi ma bata sani ba. Da yawa suke tare da shi ba su san abin da yake yi ba. Bai taɓa cewa na azumi nake ba, saboda kawai shi wa yake wa Allah yake wa. To amma idan ya tafi, to shi ke da za mu je mu karya a wajen insha Allah. A wajen da ya sha kunu a wajen. Eh, rana ta zai dawo makarantar kuma rana ta ba zai dawo. Zai dawo abinci sai shi gaban ya abin da ya ɗan samu dabino shi ba sha ya abin nan. Ba ta ma san me yake yi ba. Yanzu ko ojaye sarakunan labarai ake da su. A yau azumi muke yi. Ina ruwan mutum da kana azumi? Wa kake da kake ga mutane? Ina ba ta fahimta. Shekara 40 kana azumi, ta ga wata sani ba. To amma yanzu menene? In dai kana son labarin mutane, to ka je ka samu matan su. Da yadda ka san su ne BBC da reporter na mata, da an yi koma gida ko an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, za yi kaza, duk abin da ake ciki tana gida ta fi kowa sani ba. Da haka aka ce kana sa abu wani irin mutanen ma sai ka biya wajen matan kama ka samu. Almuhimmi shine in za mu yi aiki mu dan Allah. Idan ikhlasi ya kai ƙolƙoluwa, to yana ga cikin abin da ke sa mutum ya sami inuwar Allah Maɗaukakin sarki. Duk abin da ka yi na ibada, wani ɗan adam ba zai iya biyan ka wannan abun ba. Ya kamata mu san da wannan abu. Ba zai iya biyan ka ba. In ka ka burge shi, aikin banza kake. Iyaka dai ka burge shi ko na wannan lokacin. To wannan mutum daga cikin masu mene shiga inuwar Allah, wanda ke da ikhlasi wajen ibadarsa, zai ciyar ba tare da mutane gori ba. Akwai ire-iren su ba. Akwai mutum wanda in ma ya baka kai godiya ba, sai ka bata mai rai. Ni na sa akwai wanda wai in ka ce Allah saka alkhairi, sai shi ba haka shi kawai shi kenan. Ka yi magana. Daga cikin su akwai irin Malam Albani. Malam Albani haka in zai ba kyauta, wani lokacin ba ya kirgawa. Ni ban ji mutum ba na ƙirga kyauta zai ba. In ya ɗebo dubu sai ma, wani lokaci sai ya kama ka kamar za ku yi tafiya, sai sa ka da maka haka. Ka da Allah za su, ai ba ma zai ɗaki mai kake ba, ya gaba kawai. Kuma ba zai maka abu a gaban ƴaƴan shi da matan shi ba. Musamman ya ga akwai raini zai iya shiga. Kawai sai ɗan jawo ana biyar wani kaza kaza, sai ka kuna biyar ka abin da can, sai dai ka ji busa hannu kawai shi kenan. Ka tsaya godiya, a ba wannan magana. Kai, bayan Allah sun tafi. Allah ya san sun kashe wani Albani. Har yanzu muna buƙatar shi. Haka ne ko ba haka ba? To Allah ya samu dace. Allah ta da mana waɗansu. Sanda ya rasu, wasu suka zo, wani malami a Sokoto da ya zo mana ta'aziyya ya ce, ai wanga irin wannan Albani farduna. Ya ce an ga ta mai fardu, ce ai afraduna. Irin su a shekara 100 guda ɗaya an ka samu. Da wahala an ka samu irin su. Allah ne ya samu dace. Eh, maza sun tafi, ga su nan suna nan sun tafi, amma kamar suna wani ya murkwa ne da bai shi ko sunan shi ko biyu sai wai da Allah ya faɗa mutane gaskiya, shi ba Albani ba bai da ya mutu ba. Duk inda yake a fito da shi. Shi bai yadda ba. Ina ba ta fahimta. Wani ba san ƙwace shi ma kwanaki ko a wannan bidiyon duk mutane sun gani. Za ka yi dan Allah mutane ka kore ko korama mutane waye. A ana mutum ya mutu kullum ka ce kun kana jin dumi ne. Duk abin da an kai ka ga ya dumi a kai. Wai magana ita ce dumi. Eh? Wanda abin da aka sai magana kai, hatta mutu Abu Ishaq al-Huwaini, Allah ya karɓa, yanzu magana Albani tana ta yawo. Tana ta yawo. Dama yana faɗa mana cewa ku taskace waɗannan maganganun, ku adana su, za a zo a nema. Wallahi ya sha gaya mana. Ya ce ku aje su. Ya ce kun ga wani ni'ima da Allah ya mana? Allah sai doke ma musharrantar nan ido a kanmu. Ba sa ji, ba sa ganin abin da muke yi. Ya ce wallahi idan sun san abin da muke yi, da ba za su taɓa yadda ba. Da tun sun ɗauki mataki. Allah sa mu dace. Wannan halaye na mutanen kirki muke faɗa don ai koyi da su. Wala nuzakki ala Allahi ahada. Daga cikin mutumin da za ka mu wannan burgawa tana kyau, mu kiyaye wajen ayyukanmu. Ke ma ki kiyaye aikinki, ki taskace ki.
Ki taskace aikin, kada ki bari riya ta shiga cikin wannan aiki din. Ko sum'a ko wane ne, ki iya ki aiki zama Allah kika nufa kawai da aiki. Ina fata ku fahimci wannan abu. Daga cikin mutum za shiga inuwa ɗin akwai wane? Wanda ya mene? Mutane musulmi guda biyu waɗanda suka so juna don Allah, suka ƙauna juna don Allah. Me ma'anar haka kenan? A wance tana son Allah Maɗaukakin sarki, tana kula da dokokin Allah, tana da son addini. Sai ji kai wannan son addinin ya sa kina son ta. Ita ma ta ga aike mako an haɗu, akwai son addini, akwai kula dokokin Allah, akwai yin kaza, akwai ɗabi'u na gari. Sai tana son ki, sai aka ƙulla abota sakamakon haka ko ƙawance. Ana ziyarar juna, ana yin aiki ɗan wanda abin ya zama wasu ɗan uwa. Kuna wannan hali na ƙauna don Allah. Baki san ta ba ta san ba, amma menene haɗa ku? Addinin Allah. Ya zama ƙauna ce ta gaske. Idan ce ba daidai ba, ki ce wance kaza da ke ba daidai ba, ki tubar Allah Maɗaukakin sarki. Idan ta taso da matsala za ta aurar da ‘yarta, za ki iya sai da kujerun ki ba ta je ta aurar da ‘yarta. Za ki iya kaza, za ki shiga ki fita. A wannan ku zai yiwa ikon Allah. To a gaskiya soyayya ba ta yi ba. To waɗanda su yi wannan soyayyar ba, masu wannan inuwa ba, ba wai a baki ba, har da aljihu. Kun fahimta? To in aka yi irin wannan ƙauna ɗin, sai mutuwa ta raba haka, ko kuma tafiya ta haɗa, wance ta yi aure ta koma Gusau, ke kuma kina Zaria, kaga ai nisa, wataƙila sai waya, sai lokaci ma ki gaishe. To wa'annan mutane su ma suna inuwar Allah Maɗaukakin sarki. Ina fata ku ji wani abu. Sai na gaba, mutumin da yake mene? Mutumin da yana zaune shi kaɗai ba a gaban mutane ba, da ya tuna iko da ƙudurar Allah Maɗaukakin sarki, sai tsoron Allah ya kama shi, amma ba kowa. Don ya ce zakarar laha khaliyan, ba kowa. Shi kaɗai, wataƙila cikin duhun dare ma ba wanda san me ke ciki. Tsoron Allah da kwarjini da kima na Allah ya kama zuciyarsa, sai fashe da kuka, sai dai a juyo na kuka, sai dai a juyo na kuka shar shar. Menene kawai? A tsabar mashahada na ni'imomin Allah da ikon Allah ne ya sa kuka. To irin wannan mutumi da ke wannan abin shi ba yana ikon Allah Maɗaukakin sarki. Kuma ana iya samun wannan falalar idan mutum ya zama yana iya nazari akan wato ni'imomin Allah, kamar da Allah ke cewa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ku ƙididdige ni'imomin Allah ba ku iya gama ba. Allah ya faɗi wannan aya a Qur'ani muna da su biyu ko su uku haka a cikin Qur'ani. Ku duba suratul Naml, a suratul Nahl, cike take da faɗin ni'imomin da Allah ya halittu. Ni'ima ta kaza, ni'imar rana, dare, ruwa, iska, dabbobi da Allah ya mana, iko kaza kaza. Irin wannan ni'imomin, idan ka kalli kuma yaya godiyarka ga Allah ga wannan abu, yaya godiyarka ga Allah, ka yi abin da ya dace a matsayinka na ɗan adam da aka yi wannan abu, sai ka ji kusuri ya faru da kai. Babu shakka zuciya na karewa a wannan hali. Wannan babi ne shi ma mai faɗi wanda Ibn Qayyim Jawziya ya tattauna matsaloli akan wannan matsala ɗin. Allah sa mu dace. Sai mutumin da namiji ne, to me mace ma ta samu irin wannan falalar, shine wata mata ce mai kyawun masifa, mai kuɗi, mai muƙami, ga kuɗi, ga muƙami, ga kyau, wanda duk mazaje suna zuwa suna rara gefe, bata kula su ba. Sai ta same ta ce to tana so ya zina da ita.
Biyawa ma ga wasu kuɗi ta aje masa, ga kaza, ga mukami, wataƙila za a sa kai ne ɗan majalisa, za a baka kai ne ciyaman, kai za a baka kaza. Ya ce akwai kuma wanda ya gane shi ba ma ya yi ma ya ji tsoron Allah, ce ni akhafu Allah, ina tsoron Allah. Yanzu kamar ni dube ni kamar kaza, maza suna nema na kaza, gwamna ya yi magana, shugaban kowa da duk an yi magana. Ce wallahi ni akhafu Allah, ina jin tsoron Allah. Kun fahimta? Ga abu kaza za a baka zaka ya ce ina akhafu Allah. To wannan aikin da kake gani, shi ma sai Allah ya ce shi ma wannan zai tsinci kanshi a inuwar Allah ranar babu inuwa sai inuwar Allah. Ya ce wataƙila mace ma ta tsinci kanta irin wannan halin. Dan mun taɓa kanta da kuma Bani Isra'ila taɓa samun haka. Hadisin ashabu gar, kun tuna? Wanda fatara ta kamo ta, ta samu ɗan ɗan uwanta mai kuɗi, yana mugun santa a duniyar nan, kaji ɓatan basira. Akwai aure tsakaninsu, madadin ya nemi auren, a shi fasikanci kawai ke so da ita. Kai, kaji wannan ba ko ku gane ko mazinatan nan ko za ka haka suke ba. Za ba su yi auren mace nan ba, zai je su ta kashe mata miliyoyin kuɗi da kaza kaza ka iskanci. Madadin su aura ta zama tasu gaba ɗaya. Wannan ɓatan basira da yawa yake da kuma sharrin shaiɗan. Amma matan nan sai da wahala yunwa ta kamo ta, shine ta yadda. Imani ba wasa ba ne jama'a. Sai da ta yadda ga yunwa tana ji, ga ƴan uwa mai wanda ƴaƴanta can, tana ganin ya za ta yi da wannan, ga wannan dinarin da aka bata zai mata abin nan. Amma ta samu dama, ya samu dama, ya samu dama ya kukkulle ƙofa, amma imani bai fita daga zuciyar wannan matar ba. Ta ce, bawan Allah, wallahi ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, kar kai wani abun da baka da haƙƙi a kansa. Wani mutum ya ce, to, kenan. Tsoron Allah ko kuke da ce ya ji, ya haƙura da zinar. Sai da ya maimaita hadisi ya ce, wa hiya min ahabbin nas ilayya. Yana buƙatar wanda ya ce duk duniya ba matar da yake so irin wannan. Gashi ya sami iko a kanta, ko ba kuɗi ko da ƙarfin tsiya, ga kuma da kuɗin shi da komai. To ba komai ne, to ga kuɗinka, ya ce je ka haɗa da kuɗin ki. Nan take ya ce, ya Allah, wannan abin da ne in dan kai ne Allah, wannan dutse ya kauce, ba komai. Kawai sai dutse kar kawai ya kauce malam. To kun ga da tsoron Allah ke tasiri malam. Shi sa a wajen tarbiyya muke cewa ku ringa kula da wani abu. Na'am, yana da kyau a gida a zama ana jin tsoron mai gida. Tsoro, in aka ce ga baban wancan nan, kowa ya natsu. Kun fahimta? Yana da kyau sosai haka. Kuskure ne a gida ce ba jin tsoron kowa. Eh, a ce wance, eh, an wance ɗin gidan nan ba zaman lafiya. Ku yi marar ku gyara, a kau da kaza, ta ce tana nan zuwa. Ka san wata antin sarauniya ce. Ko ba haka ba? Yawwa, yana kyau a ji tsoro. Amma daga cikin abin da yake ƙara ƙarfin abin nan shine zama a dinga cusa yara tsoron Allah maɗaukakin sarki. Domin shi wancan tsoro ɗin yana saita abubuwa ne na zahiri, amma tsoron Allah har na baɗini yana saitawa. Idan aka cusa musu tsoron Allah, to duk inda suke tsoron Allah sai gadin wannan abu, sai ka samu aminci a kansu. Wannan mata ban da tsoron Allah da wannan bawan Allah ban tsoron Allah, ba abin da bai sai a sha ba. Tsoron Allah ne, duk ba wanda ke ganin su a lokacin. Idan da tsoron Allah shine idan mace ta ce maki, ke ba ruwanki dan yau kaza kaza, ai bikin ɗaya rana ne, ko kuma wa ke ganin ki, da Allah mu je mu abin nan. Shi da ba za ki ce, to ai ba mai gani, Allah na gani na. Akwai wani abu da ya faru zamanin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Sayyidina Umar kun san dare baya zama a gidan shi ne da shugabanni ke zama. Ka san gwamna ga sojoji ga 'yan sanda ga 'yan suna gadin shi. Ko ba haka ba? Ya bacci shi hani a mariya da munshari. Amma gwamna, amma Sayyidina Umar in dare yawo yake, yana jin matsalolin mutane. Kai, wallahi mulki Wannan mutane ba su nema ba. Aka ce yana tafiya sai ya ji wata mata ya wani gida, sai ji uwa na cewa ƴarta, "Ki maza ki ƙara ruwa, ga gari ya kusa yi wayewa, za a kai nono gidan kasuwa, ana so a je a ci abin nan." Sai ƴar tana cewa, "A'a, jiya na sai na Umar Amiru yana cewa kada a haɗa nono da ruwa dan babu kyau, haramun ne." Sai uwar ta ce, "Wani irin mu Amir Mu'minin yana kallon mu ne, ya masa abin da muke tashi kina da ashe kuma kunnen shi ake yi." Sai ya ce wa baban shi Salim, "Rubuta lambar gidan nan da giya mu wannan gida ne. Goban Allah kan ka zo ka bincika wace ce wannan mai gana, wace ce uwar, wace ce yar. Ka bincika mun yar tana da miji." Da sabon Salim ya zo bincika, sai ya gane ai kaza ga gidan, sai kira ya ka zo. Ya ce, "To, tana miji?" Aka ce ba ta da miji. Wannan yar sunanta Zainab. Ya ce shi kenan. Sai zo ɗan shi Asim. Asim zai ji Hafsin an Asim. Yawwa, ya zo da shi ce haka sai ya zo sa matar. To je da na ji wa'azi da ke aiki, mummunan wa'azi. Na da muke faɗa. Wallahi tallahi ya amir mu'minina, Allahu qabilu tawbi ala qabilu dhanbi. Kuma da ce ke Allahu qabilu dhanbi kuma shadidul iqabi. Baiwa Allah, ki dai tuba, ki ji tsoron Allah. Wallahi ba zan koma ba, kaza kaza. Ke kuma ba an ce mun baki da miji ko? Eh. To ga yaro na na zo da shi, kalle shi. Ya simi simi da ke ce, a'a, sai kin kalle shi, in yi baki ba dole kai ki ce dan amirin mu'minin ne. Adalci na Umar kenan ba. Kai ki ce dan sarki ne ko bai baki ba, kalla, in bai baki ce bai baki ba, sai in kawo wani, ina da yayan da yawa, amma ke irin ki ba a barin ki da ki tafi haka nan. Imani kawai tsoron Allah. Ta kalle shi, ce, "To kai ma kallanta." Yana so suka ce kalle ta, aka ce ina ba da fahimta. Ce, "To ya kun yi, to shi ke da ma da Allah sa. To wannan na so zai aure yake kin yadda?" Ha, wannan ai naka ne a mu'minina, alhamdulillah, ake kake godiya kenan. Ai na ne ce a ba kai abin Asim za ta aura, za ta aura. Aka aura shi ne wannan, aka samu ƴaƴan mahaddata wajen guda 10 na Alƙur'ani, wanda shi ne kuma da Ƙur'anin Hafsa na Hafsa ɗan wannan yarinyar. Ina fata fahimta. Ku duba da tsoron Allah ke tasiri a cikin rayuwar mutum da gobe. Misalai suna da yawa, don haka ku rinka ƙoƙarin cusa wa ƴaƴan ku tsoron Allah, su rinka fahimtar ku kuna tsoron Allah ne, kuma ku rinka nuna masu Allah ne. Bai hana ki aje bulala da kara da na duka ba, tab da ba da aiki da punishment. Yaro bai da ke yau sai ka wanke bayi, sai ka share ɗakin da sai ka yi mopping, sai ka yi kaza, duk za ka yi ba ba za ka yi. Dole yaro sai cewa akwai rubuce rubuce a kai. Allah sa kun fahimta. Ina ga mun gama da su ko? Wannan sun mutum guda bakwai ko waɗanda ko Allah sa mu dace. To la yahzunuhumul faza'ul akbar, firgici mafi girma ba zai dame su ba waɗannan mu'mine ɗin. Wa tatalaqahumul mala'ikatu, mala'iku za su ringa haɗuwa da su suna cewa hadha yawmukum alladhi kuntum tu'aduna, wannan ita ce ranar kasance ana muku alƙawarin ta. Sai Allah ce yawma nutwi sama, mun kanta ko yawma nutwi sama. Allah ce wannan abin zai faru ranar da za mu naɗe sama, yawma natwi sama ko tuɗuwar sama, ranar da za mu nannaɗe sama ka ɗayi sijilli lil kutubi, kamar yadda ake naɗe a sijil takardu, lil kutubi ai al maktubati alaiha, wanda aka yi rubutu a kai. In an yi rubutu a da, kaga aka rubuta kama ake ai kalmar fata shi ake, sai a kanan da a kanan da kanan da ko. To haka Allah ce za mu yi sama, yau mata sama ka ɗai sijil, za mu naɗe ta kamar da ake naɗe takardu da aka rubutu a cikin su. Wata aya kuma ke cewa ranar da za mu mene, wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati was samawati madawiyatun bi yamini. Kasa gaba ɗaya zama cikin damkar Allah Maɗaukakin sarki, sama kuma za su naɗe, a naɗe su suna hannun daman Allah Maɗaukakin sarki. Wannan wajen da duk Yanzu aka ce to ina wanda suka mutu a kabari, Allah shi ya sanar da wannan abu. Iyaka abin da aka mu sani shi ne wani abu za su faru. Allah ya samu dace. Allah ce kama bada'na awwala khalqin, kamar yadda muka fara farkon halitta, nu'idu, haka za mu da halitta ɗin. Farkon bai zama wahala ba, ƙarshen halitta ba zai zame mana wahala ba. Kama bada'na awwala khalqin nu'idu, kamar yadda muka fara farkon halitta, haka nan za mu mai da wannan halitta ba tare da wata wahala ba. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Allah Maɗaukakin sarki sai yake cewa inna kunna fa'ilina, lalle mun kasance masu aikata haka, ba abin da sha maka ce mu aikata ba. Zan da aka yi za a mai da mu duk da muke mutuwa ɗin nan, to za a dawo da mu. Ka zama kashi, ka riddige, tsutsa ta sharba, ka zama ƙasa, an ma manta, ƙasar ma ta manta da kai. To duk yawan mutane kaka ce an yawa, Allah zai dawo da dukkan adadin mutanen da ake ciki. Tun daga na farkon da Allah halitta ya fara mutuwa har na ƙarshe, duka har dabbobi da aka muka cinye naman su, duka Allah zai tada su. Ba wanda zai ba lan nugadiru minhum ahadan, ba ƙwara ɗaya da Allah zai manta da kuma za a ce akwai ba gani, duka Allah sai ya maido da halittar bayan babu gaba ɗaya. Allah ya samu dace. Na.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Na Allah ce wa laqad katabna fi zaburi, haƙiƙa mun rubuta a cikin az-zabur, shine littafai al-kutubul munazzala, littafai da aka saukar wanda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da su. An fahimta ko? Azab shine alkitab. Wani kuma suka ce az-zabur ana nufin zabura ta annabi Dawud alaihi salam, zabura ta annabi Dawud alaihi salam min ba'd dhikri, bayan azzikir, azzikir shi Allahul mahfuz. Bayan wannan rubutu yana lauhil mahfuz, sannan mun rubuta a cikin littafin da muka saukar, Alqur'ani, at-Taura, Injila, Zabura, Suhufi Ibrahima wa Musa, duk mun rubuta ciki. Cewa mene? Annal arda, lalle ita aljanna. Domin al'arda a nan abin da take nufi, kamar da malamai ce, ita ce aljanna. Ina fatan fahimta. Kamar da ake wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha. Ina fatan fahimta cewa to a lalle mun rubuta cikin tafai bayan kasancewa a cikin Lawhul Mahfuz cewa al-ardha, ita aljanna, yarithuha ibadi as-salihuna, bayina nagari su za su gaji aljanna. Wa tilkul jannati allati urithumuha bima kuntum ta'maluna, wato tilkumul jannati allati urithumuha bima kuntum ta'maluna, to wacce aljanna an gada muku da ita sakamakon aiki da kuke yi. Allah ka samu dace. Sai Allah ce inna fi hadha, kuma lalle a cikin wannan alqur'ani, hadha din shine alqur'ani, inna fi hadha, lalle a cikin wannan alqur'ani din, la balagan liqaumin abidina, akwai isuwa, akwai isa ga mutane suke masu bauta. Ma'anar balagan, akwai abin da ya ishi mutum duk abin da yake nema a rayuwa, a addinance, a siyasance, a duk wani abu da kake nema, fihi kifaya, Qur'ani ya wadatar. Ina fatan fahimta. Shi sa mu musulmi, in banda abu ya banda lalace ta same mu, wato ba mu da buƙatar komai a wajen waɗansu. Duk abin da muke buƙata akwai shi a cikin Alƙur'ani jama'a. Tsarin zamantakewa akwai Alƙur'ani. Ba wani abu da za ka ce addinin musulunci bai zo mana da shi ba. Dan Allah sai da tallan addini ya ce da shi al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Allah ce na cika muku ni'imata, ba wani abu da kuke nema ko musulmi da ba cika muku shi ba.
Shi sa duk wani abu za mu aro na addini ko ɗabi'a ko al'ada za ga bai dace ba. In dai akwai shi a musulunci, wala da kawai musulunci akwai wannan dacewa ne, ba ka haɗa shi da wani da ba na musulunci din ba. Allah sa kun fahimta. Inna fi hada la balagan liqaumin abidina. Lalle wannan akwai isuwa, akwai kifaya gare shi ga mutanen kasance masu bautar Allah Maɗaukakin sarki, masu ɗa'a, masu ƙanƙan da kai ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka samu dace. Na'am.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Na'am.
قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء، وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ce wa ma arsalnaka, sannan kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama ba mu aiko ka ba illa rahmatan lil alamin, sai dan ka zama rahama ga al'alam. Al'alam shine kullu man siwa Allah, duk wanda ba Allah ba wannan ana kallon shi akan mene? Al'alam. Kun fahimta? Shine ma da Qurtubi ne ke fassara shi. قال سعيد بن جبير عن ابن عباس: كان النبي صلى الله عليه وسلم رحمة لجميع الناس. Dan mai waƙa ce to an ce manzon Allah rahama ne ga duniya gaba ɗaya, har kafirai ma su da su mutu shiga wuta. To sai ma da ke cewa ai abin Abbas ya ce manzon Allah kasance rahama li jami'in nasi, ga dukkan mutane. Faman amana bihi wa saddaqa bihi sa'ida, wanda ya imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaskata shi sai samu rabo ranar kiyama. Wa man lam yu'min bihi, wanda kuma bai imani da shi ba fa salima mimma lahiqa al-umama min al-khasaf wal gharq. Shi ma rahama Annabi ta same shi ne mene? Ya tsira daga irin nau'o'in azaba da aka yi wa waɗanda suka gabata na kisfewa da saukar da ruwan bala'i da ƙonawa da sauransu da halakawa gaba ɗaya. Kun fahimta? Wannan shi ma rahama ne. A da idan mutane suka ƙi bin annabawa, me ake masu? Halakar da su ake gaba ɗaya. To amma sakamakon manzon Allah rahama ce gare mu gaba ɗaya, sai zama a gashi an ƙin imani, ga ma abubuwa ana ta na kafirci, amma Allah ya ba zai mana wannan halaka din ba. Ina ba na fahimta. Sai ka ce wa qala bin Zaid arada bil alamin al mu'minina. Wani malami ya ce abin da ake wa ma arsalnaka ila rahmatil alamin, sai ce al mu'minina khassa. Annabi ya zama rahama ne ga mu'mini su kadai. Amma wannan magana ba ita ce mafi nagarta ba gaskiya. Rahaman manzon Allah ta shafi komai har da dabbobi jama'a. Domin a karatun manzon Allah ya kawo dabbobi yanci. A karatun manzon Allah ya kawo mene? Ya kawo mata yanci, ya kawo haka kafira an ba su yanci, an ba su rahama. Hukuncin manzon Allah ba inda rahama ke ta kama ba. Dabba in za ka yi kafirci sai ka wasa wuka. Idan da kika zo yake yanka kazar sallah ba ki wasa wukar ba, kin yi laifi. Annabi ce ka hutar da ita. Ashe Annabi ya kawo kaza rahama, ya kawo akuya kusa rahama. Ina fata kun ji wannan abu. Da haka wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba face ka zama rahama ga talikai. Allah ya kyauta. Amma me yasa kafiran duniya suka nuna cewa addinin Annabi Muhammad addini?
Ne taqa'us na musulmai. Musulmi sun zauna sun naɗe hannu, suna kogo, suna tsoron kafirai. Abin da ya fata ka kenan kawai. Amma ya ga mai zuma zai ringa tsoron mai maɗi? Kana da zuma, kana tsoron tallata, ga mai maɗi yana ta talle, yana mutane ku zo ga shi ne daidai. Kun gane wasu kuwa? Ta ya ga mu da muke da addinin musulunci da kowa ke iya fahimta, kafirai da ke zalunci kafirci, a ce mun kasa tallata namu? Ta ya wani abu zai faru? Yanzu sai ka je daji ka ga Bahaushe, typical Bahaushe, ko Bafulatani, typical Bafulatani, ya sa cross. Me zai sa cross? Ba bai gada ba. Amma mai faru? Sai ka samu ga coci an gina, ga wani kwaso an ajiye a wajen, ga an ajiye mashi da motar hawa, ga kaza, ga wani asibiti an kera na ke suke shan magani, ga garkunan shanu can, ga wane ne, ana zuwa da kuɗi, ana yaudarar su da kuɗi. Sai ka samu a cikin ABU da Poly ina ne, ‘ya'yan Bafulatani, ‘ya'yan Bahaushe, ‘ya'yan Bare Bari, ga suna ‘ya'yan kare kare, ‘ya'yan wane Bashama, ga suna an zo da su. Sunan irin namu, amma sauran su addinin ba irin namu ba. Amma mai faru? Abin da faru shine su sun iya zuba dukiyarsu da komai da komai wajen su ga sun yi haɗa sun kare addini. A lokacin da mu musulmi na dukiya gaba ɗaya, mun da hannun mun zira addini wa Allah shi ne da kanshi. Shi ne abin da ke faruwa. Dokin an ce dama mene? Doki mai baki ya fi gudu. Sun fito da dukiyarsu, sun yi amfani da damarsu, gashi suna abin nan. Yau ku duba nan, muka zo muka zaɓi Alhaji Uba Sani, Gwamna Uba Sani. Wannan saƙon ya kai gare shi. Gwamna Uba Sani muka zo muka zaɓe shi, muka wayar da kan musulmi ba a san shi. Ba abin da ba faɗa mana kan Malam Uba Sani ba. Kar ku zaɓe shi, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Har wani bidiyo aka fito da shi a lokacin aka kawo mana saboda mene? Mu kyamace shi. Amma tsarin da aka ɗauko da muka ga cewa eh, akwai wata fa'ida ƙarshen haka, shine Muslim Muslim ticket, cewa shi musulmi ne, mataimake shi musulma ce. Aka za aka yi campaign. Da yawan kuwa ba so, amma kuka ji abin da muka gaya muku, saboda kun yadda za mu gaya muku gaskiya, za mu gaya muku Allah, za mu gaya muku manzon Allah, za mu gaya muku son zuciya ba. Kuka yi lokaci, kuka mene, kuka ci lokaci, kuka dangwala, kuka dangwala, kuka yi wannan, kuka yi wannan. In an magana, me yasa kuka yi? Saboda an ce malamai sun ce ai musulmi da musulmi, Muslim Muslim ticket. Amma suwa a zahiri suke cin gajiyar gwamnatin a yanzu? Su ake cin gajiyar gwamnatin kenan? Mu dai musulmi musulma ne mata tashi a tutar babu. Muna yi tashi mene? A tutar babu. Mun tura mota tana buɗe mu da hayaki. Mun tura mota tana buɗe mu da hayaki. Komai dai shi gwamna can za ka je yana son kai, can za ka je na sabgogin shi, ya je wannan, ya je can, ya je can wannan. Yanzu ga shi nan suna amfani da wata mata mai ƙarfi a gwamnatin tarayya. An fito da jami'a, an kafa jami'a a wajen, an ɗauki wani malamin addinin da ba na musulunci ba, maƙiya addinin musulunci ɗin, babban a arewa da aka sani, gogagge, ƙwararre, maki addinin musulunci da ya faɗa musulunci matsala, wanda ya damu shugaban ƙasa Muhammadu Buhari lokaci na shugaban ƙasa cewa zai islamizing ɗin Najeriya, ya ta rubuce-rubuce da shi ne har ƙasashen waje. Shi ne aka ba shi ne shugaban wannan jami'a ɗin ma gaba ɗaya. Mataimaki da an sa sa a can an abin nan. Wasu aka ɗauko sakatare aka ce an ba wani musulmi, zai wani musulmi zai zauna a wannan wajen? Rayuwar shi na cikin haɗari. In ban da Malam Nasiru Rufa'i da ya haɗuwa masu ba Allah, dole suka zauna lafiya. Amma musulmin a kudancin Kaduna suna zaune lafiya ne? Ba cikin damuwa suke ba. Na je ne musu wa'azi bai wuce wata 3 nan ba, amma ni na san haɗari ne shiga. Ina tafiya da ma na cikin haɗari ne ba, amma wanda ya ci ne ba zai yiwu a yadda muke da shi ce yana buƙatar ne ci ba zan je mai ba. Ina fatan kun ji wannan abu. Bayan wata na tuna haka Bola Ahmed Tinubu.
Wallahi abin da ke ba mamaki, su ne wasu pastor, bishop za su riƙe mukamai, su zo yan majalisu da komai, rabaran wani shi ne sanata wani. Wai idan malami ya sai ga abin da muke taɓa, me yasa aka aje malami Isa Ali Pantami? Ta ga Najeriya tana buƙatar shi. A Najeriyance Najeriya tana buƙatar shi gaba ɗaya. Mutumin da yanzu ya zama hall a ƙasa, ya je America, ya je Rasha, ya je Ingila, ya je Scotland, ya je ina ne, ya je Morocco, ya je ina ne, a ce a ƙasar shi rasa aikin da zai yi. Saboda mene? Saboda kafirai suna petition a kai, bai cancanta ba, mai addini ne, mai kaza. Shi ma da Isa Pantami addini a wajen da yake wani addini, kuma musulmin kuka muke da shi, kuka muke da shi. Shi ya ce ba shi wajen shi ba, shi ma aka shi gwamnati tarayya. Amma duk da haka, saboda shi musulmi ne, duk da ci gaban da ya kawo ƙasar akan haka nan, digital economy shi ya ba da shi a duniya, wannan abin shi developing har ya kai ga wani matsayi a duniya din, ƙasar Najeriya ta riƙe wannan abin da kanta, a rushe an ɗauki wani an je an bashi saboda tsabagen ƙabilanci, da tsabagen ƙabilanci, saboda wariyar addini. To ku ta yi dole ci amana Allah, Allah zai ci amanarsa, zai gani. La taqulu Allah wa rasulahu wa taqulu amanati wa antum la ta'lamun. Ko cewa kun ci amana Allah, kan ku ci wa amana ba ku sani ba. Kaga za a gyara gyara, ko mu ce a zalunci kowa ba, amma a yi adalci yadda ya kamata. Mu dai zalibin kowa da kowa ƙura. Kwana kwana da an ce a zuwa buɗe wajen gyaran ruwa, to muna jira mu ga ruwa ya zo, muna jira mu ga ruwan ga mutane ne mata yanzu duk ranar da ake ki je can ƙarƙashin gada, ruwan ya fara zuwa, alhamdulillah. Ruwan famfo ya fara zuwa. Eh, in an samu ɗan kwana biyu ma an yi ƙoƙari. Ai mutum ne abin kirki ba za mu kushe gaba ɗaya ba. To in wata muke yadda ruwa yake a da a dawo, gwamna ka yi ƙoƙari ka ƙara. Amma yadda muke ganin kana karkata wajen kudanci, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. Wannan abun na damu mu. In wani bai gaya maka ba, mun gaya maka yanzu. Yawwa. Na a shi ya yaran ai shi ba sai an fassara ba. Ina fatan ku wani abu. Allah sa mu dace. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka face sai ka zama rahama ga talikai. Da ka addinin Annabi Muhammad addini ne na rahama. Amma wanda ya ce to ya ake yaƙi a ce in mutum ya kaza da kaza, na faɗa muku a kwanakin baya cewa ba wata ƙasa, ba wani jama'a da ba sa yaƙi. Amerika tana yaƙi na ga ta nan. Duk wanda yake cewa wai an musulunci ana yaƙi, ana jihadi, tambayar da aka yi mashi, Amerika da Ingila da Faransa da Germany da Canada da Isra'ila ta haɗa ƙarfi a kan Yemen da Palestine, me suke a wajen? Suna yaƙi akan adalci ne ko akan zalunci? Me yasa ba ku nuna ku ce ku azzalimai ne? Mu ƙasashen da mun shiru ma sai Turan ke zanga-zanga, shi ƙasashen Turai ta ɗinke zanga-zanga ba dare ba rana, suna Allah wadai da abin da iyayen su da shugaban suke a kai. A yanzu ba wanda ya ce maka kana jihadi, ba wanda zai jihadi akan biyan buƙatar shi. Tsakanin da Allah, kina da kuɗin ki, sai wata za ta ɗauke kuɗin ki a gidanki, za ki zama ta ɗauke da tafi da shi? Eh, a ba ki bata da tafi shi ba, kwata za ki in ta kama ku dan ku dambe. To dole ke nuna haƙƙi bai so a ƙwace masa. Da haka musulunci bai ce a jihadi, bai ce haka kurin a ji aka kashe mutane ba, ba ya da haka musulunci. Da haka addinin Annabi Muhammad addini na rahama. Ina fata fahimci wannan abu. Shi yasa ko jizya da aka ce a ɗora, in mutum ya tuba sai a ce an yafe masa jizya. In kuma aka kawo jizyar nan, to asibiti wanda za a yi, da hanyoyi da za a yi, da makarantu da za a yi, su ma fa duk waɗannan kafaran suna cin wannan ne fa za su samu su ma. Sannan security da za a sa ƙasa duk za su gaje wannan abu. Idan wani ya taɓa su, musulmi zai kare su.
Sakamakon da jizar da suke barwa ne. Bari mu ƙara sura. Allah ce wa min ajali, sai Allah ke cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, qul inna ma yuha ilayya, kace kawai ana mun wahayi ne, annama ilahukum ilahun wahid, cewa abun bautan ku abun bauta ne guda ɗaya, shine Allah madaukakin sarki. Ba magana ya zama guda biyu ko uku, balantana ya zama da yawa. Fa hal antum muslimuna? Shin za ku ba da kai ku mutane? Za ku miƙa kai ku yadda Allah shi kaɗai da abota ƙwara ɗaya? Na'am, Allah mun yadda kai kaɗai da abota ƙwara ɗaya. Allah ka shiga mu da aƙida ta musulunci da imani. Fa in tawallau, idan mutane suka ba da baya, fa qul azantukum ala sawa, ka ga wa kafirai cewa to ina sanar da ku a bisa daidai da daidai, kowa ya sani, ko kun sani, kun sani cewa babu aminci, babu alƙawarin zaman lafiya tsakanin da ku. Idan na samu dama akan ku zan faɗo, kamar da na san in kun samu dama a kaina za ku faɗo mu. Ko bai ta saboda kar a zauna da sunan wani amana a yaudare mu. A'a, to kowa sai ne sai ba zaman ba alƙawarin zaman lafiya, don bai kamata musulmi ya ha'inci ko yaudara ba. Allah ta kuma tona abu. Yawa kafirai sun ta wannan buri din, suna so su ga yaushe ne muke da aminci su faɗo mana. Wa dole takfuruna an aslihatikum wa amtiatikum fayamiluna alaikum mailatan wahida. Suna burin su ga kun gabara, suna burin ku yi wani alƙawari da su, ku kuna ta kuna da alƙawari, suna shirin faɗo muku. La yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma, ba sa kiyaye mu'mini wani alƙawari ko kuma ta zumunta, ba su da shi. Faqatilu a'immatal kufri fa innahum la aymana lahum, ba su da alƙawari. Nan haka Malam Tukur Almanar hafizahullahu ta'ala yake ba labari a Jos, ya ce da abun ya fara gaske, sai a zo a samu kawai mai ƙarfi na musulmai, sai sarkin garin sai ce to ku musulmai mun shekara fa 100 muna tare da ku, muna zama lafiya. Waɗancan da ke faɗace-faɗace ku rabu da su, ba su da hankali ne. Mu zo a yi rantsuwa da Bible, a yi rantsuwar Ƙur'ani, mu za mu zauna lafiya ba faɗa tsakaninmu. Sai musulmi su ɗauka da gaske ne, sai zo su yi rantsuwa su babu, su kuma su rantsuwa da babu, a zo a rubuta. Da haka musulmi gan sai su ke ciki. Ana nan rana ɗaya kawai sai aka sai su faɗo masu, su kakkashe musulman gaba ɗaya. Can kawai ma sai a ce to wancan mahaukata ne, sai a sake irin wannan. Ya ce an yi ƙauyuka har ƙauyen su an yi masu irin wannan abu. Malam Tukur Almanar ke ba da wannan labarin. To a irin wannan abin da ake shi ne sai ku ce musu a ba maganar sulhu tsakanin mu, in kun samu dama a kan mu, mu mun samu dama zan faɗa ko shi ke da magana kenan. Fa in tawallaw fa qul azantukum ala sawa. Idan sun ba da ba ka ce to ga shela, babu alkawarin zama lafiya da kiyaye tsakanin da ku. Kowa yana samun neman sa kowa ne kawai. Wannan kuma shine maganar gyaran da ya kamata irin wannan hali ne. Musulmi zama wa ne kawai kawai a ringa mamaye sa, yau a mamaye shi a bai, kuma a mamaye shi a masa. Allah sa kun fahimta. Allah ke cewa fa in tawallaw fa qul azantukum ala sawa in adri aqribun am ba'idun ma tu'aduna. Sannan kuna cewa yaushe za a tashi kiyama, yaushe ne kiyama ta kasance kaza ce. To wa in adad, ai in ma'ana ma adadi, ni ban sani ba ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqribun ma tu'aduna am ba'id, abin da ake muku alƙawari yana nan kusa ne, kwanan nan za a yi ko nan can nesa ne? Annabi ce bai sani ba. Ran da za ta tashi kiyama, Allah ce ba wanda ya sani. Saqulat fis samawati la ta'tikum illa bagta. Labarin kiyama ya koye nauyi a sama da ƙasa, ba za ta zo muku ba sai ba ku sani a baki. Allah ce innahu ya'lamu jahra min al-qawli wa ya'lamu ma taktumuna. Allah ya san abin da kuke bayyanarwa na zance, wa ya'lamu ma taktumuna, kuma ya san abin da kuke koyewa. Abin da kuka bayyanar Allah ya sani. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi, ku bayyanar da magana ko ku koye, Allah ya sani. Wanda ya bayyana da tauhidi ya koyi shirka, Allah ya sani. Wanda ya koyi kaza, duk abin da kai Allah ba zai koyi masa ba. Sai Allah ya ce wa in adari, ban sani ba, aw ma adari la'allahu fitnatun lakum, mai wa daga kafa da Allah bai muku azaba ba, shine wa la'allahu, ai la'allal imhala, mai wa daga kafa da Allah ya muku bai muku azaba ba, Mai ba da fitnatan lakum, jarabawa ce da yau sai ku kaman wani abu zai faru ba, kaman ba gaskiya ake faɗa ba. Wa mata'un ila hin, mai wa kuma ɗan jin daɗi zuwa lokaci da Allah zai kama ku. Qala rabbi ya'lamu qawla fi sama, haka yake ko kuli na yawa. Qala rabbi hukum bil haqq, cewa annabi ya ce Allah ya roƙi Allah, Ubangiji Allah kai hukunci da gaskiya, kai mana hukunci da hukuncinka na gaskiya, ka rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Wa rabbuna ar-rahmanul musta'an ala ma tasifun, kuma rabbu Ubangiji mu ar-rahman yake mai cikakken rahama, al-musta'an ala ma shine abun neman taimako akan abin da kuke siffantawa na kare da dukkan wannan karatu da aka gabatar da sura, kare ta annabawa annabi Muhammad, kare ta annabawa, shirka da kuke wa Allah madaukakin sarki, ƙoƙarin kisa da kuke wa annabawa, da duka duka Ubangiji mai rahama shine abin neman taimako abin da kuke surantawa da abin da kuke faɗa. Wannan kuma shine ƙarshen sura ɗin. Za mu kwana a nan sai Allah ya mu karatu na gaba, sai mu tashi a farkon sura ta suratul hajji kenan. Musamman akwai hajjoyi ko? Ko? Akwai hajjoyi mana ko? To Allah sa mu dace. Wannan akwai wannan rubuta bayan ta ce sallama da addu'a, malam muna tuni akan lectures ɗin da ka ce za ka yi mana akan ibada kamar ko tsarki, alwala, sallah da wankan gawa. Sai na biyu, lectures akan me ke kawo matsaloli akan rabuwar aure. Ni na ce zan lecture akan haka? Eh? Na ce mene? Matsalolin da ke kawo rabuwar aure? To ba komai. Noted insha Allah, muna gode. Mun gode, Allah ya ƙara mana lafiya, amin. Wannan ai ina jin bata zo jiya ba ne. Mun ce in Allah kai mu ranar Asabar akwai lecture da Malam Shafi Mamu Dawa zai gabatar akan aƙida, tauhidi da abubuwa ke tono kai na shirkoki da ke abin nan. Ƙarfe 10 ne amma. In kika zo 11 ki tara an gama. Ƙarfe 10 ne ranar Asabar. Eh? 10 za a fara. Lacca za a fara ƙarfe 10 na bayan shafi ne. Eh, wa'azi ko faɗa da yaren da ya kamata. Wa'azi ranar Asabar da za a gabata da haka ranar ba tafsiri za a yi ba kenan. An fahimta? Amma in da ma da ce awa 1 ko zai, to in bai awa 1 in aka tashi to za a yi tafsiri. Eh? In yayi awa 1 cin ya tashi to za a yi tafsiri. Sai mu ɗora masu tafsiri zauna, masu kuma wa'azi kuma masu gaba su gaba, masu abin duk mu gaito mata zo su ji wannan lacca ɗin za a yi ta aƙida. Amma ji wannan abin ko? Sannan a ranar to Lahadi muka ce in Allah kai mu insha Allah za a yi wannan practical ɗin. To shi wannan practical na ibada ɗin za mu yi shi ranar Lahadi insha Allah, kuma za mu fara shi ne shi kuma 10:30. In Allah ya da ranar Lahadi 10:30 za a fara. Dama shi ne a san lokacin da malamin ka fara karatu. 10:30 za a fara, sai mu ɗauka ɗaya bayan ɗaya. Kuma yadda muka ce jiya shine za mu yi grouping ɗinku ne, sai a samu wasu mata waɗanda su sun sha halatta irin waɗannan abubuwa ɗin. Sai a samu a ce to ga mutum 20 ko 10, ke je a yi practical, ga fili na muna da shi mai sanyi dai akwai rana, ga dai inuwa na malam akwai ya yi muku ko ba haka ba, artificial inuwa. Yau to sai a zo sai a rinka kwatantawa domin a tabbatar da an iya ɗin. Dan wata dan an yi wannan an taɓa ana kwatantawa sai a aikace ne za a tantance ɗin. To haka za mu yi insha Allah, ba gaggawa muke ba. Idan ma zai cinye mana ƙarshen tafsirin mu da wannan bai zama laifi ba gaskiya. Yawwa. To wannan na jin tambayoyi ne za mu na kan taso da abin da za mu ba su sai Allah kai mu karatu na gaba sauran tambayoyi din. Sannan kwanaki akwai wanda ta yi tambaya cewa yaushe Malam Abu Amar zai sa masu karatun Alƙur'ani, wannan karatu da ake kafin a fara tafsiri. To akwai karatu da ake gabatarwa ranar Asabar, Lahadi bayan magariba na Qur'ani a nan wajen.
Duk bayan Asabar, duk Asabar da Lahadi bayan magariba akwai karatun Qur'ani da ake shirye irin wannan, har ma kuma da tarjama da bayanai game da ma'anonin Alƙur'ani ɗin. Da haka kwa iya zuwa wannan karatu insha Allah ta'ala. Inda da dama aji aji kamata a ce an bubbuɗe to, amma abubuwan sun wajen ya cushe da ayyuka sosai gaskiya. Allah samu dace. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد